In za ka gaida wani, babu kallon kwasa ko ka sunkuya. Shari'a ba ta yarda da wannan ba, saboda Allah kawai ake ma irin wannan girmamawa. Sai za ka zo ka yi sallah, ka yi ruku'i, ka yi sujada, saboda mai girmamawa ga Allah. In za ka gaida mutum, ka miƙe zar, yana tsaye kana tsaye, ka bashi hannu, shi ne addini. An fahimci wannan? Amma za ga da yawa in suka zo gaida malamai, mi suke? Wanda bai sha bid'ar sosai shine ke dan lankwasowa. Shari'a ba ta yadda da wannan. Kuma duk wanda ya maka wannan, ya kamata ka mishi inkari, saboda shari'a ba ta yadda da shi ba. Ko kuma ruku'i, za ga daga cikin al'adun waɗansu ƙasashe, har ma daga cikin ƙasashen musulmai, in sun zo gaida shugabanni ruku'i suke musu. To kaga ruku'i ko mice ce? Ibada ce, Allah kare ake mai ita. To ballantana sujada gaba ɗaya, wanda zaka ga malaman da shaidan ya batar da su, za ga yan zo gaida su ga an durƙusa ana musu sujada. Wannan duk shari'a ba ta yarda da shi ba. Ko kuma durƙuso wajen gaisuwa. An fahimci wannan? A ce mace in ta zo aje wa mijinta ruwa, ko mijin za ta aje mai abinci, dole sai ta durƙusa. Ko in za ka gaida wani, dole sai ka durƙusa. Shari'a ba ta san wannan ba. Ɗaya daga cikin sahabbai da ya je ƙasar Sham ya dawo, sai ga cewa mutanen Sham Kiristoci ne. Sai ga cewa in suka zo za su gaida manyansu, sukan haɗu su yi musu sujada. Sai ce, to a duniya waye girman Annabi alaihi salatu wassalam? Eh, Annabi ne kamata ya yi ma wannan sama da kowa alaihi salatu wassalam. Da haka da ya zo wajen Annabi, sai ya so ya mishi haka. Sai Annabi ya mai inkari, ya ce, a ni ba a gaishe ni haka. Kuma walau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da ni ina umarnin wani ya durƙusa ya yi ma wani sujada saboda gaisuwa, to da mace ce zan yi ma umarni ta yi wa mijinta haka. Da haka duk ɗabi'u ne na mutanen jahiliya.